Malam Ibn Qayyim ya wallafa littafi kan soyayya. Malam, baka karanta wannan littafin ba, baka san ma meye soyayya ba. Ibn Hazm ya rubuta littafi akan soyayya, Ɗauqul Hamama. In baka san karanta wannan littafin, baka ma san meye ƙauna da soyayya ba. To a ciki sun kawo soyayya tana da matakai har guda 60. Wanda ya fi shahara su ne guda 13. Takan fara da hawa. Menene hawa? Shine mailun nafs. Zuciyarka ta karkata zuwa ga san wani abu, bata gama sansa ba amma ta ɗan karkata zuwa gare shi, shine hawa. Daga nan sai a fada sabwa. Sabwa shine Allahu wal gazalu bainal muhibbina, tsakanin masoya. Mutum yana son matarsa ko mace tana son mijinta, suna gazlu, ma'ana ana jefa kalmomi, ya wacce kaza, ya wanda kaza, ya wacce kaza, ya wanda kaza, tun ana faɗan na gaskiya har su ƙare a faɗa na ƙarya. To wannan shine an fara sabwa kenan. Daga nan sai a koma shagafu, qad shagafaha hubba, shine mulamasatul hubbi li gisha'il qalb. Zuciya ta wato soyayya ta burin ƙasa har ta yi ciko, ta tarar da murfin zuciya. Zuciya ta fara cika da ƙauna, to sai a ce qad shagafaha hubba. Daga nan sai a koma wajdu. Shi wajdu shine ishtigalun nafsi bil habib. Ka zauna baka tunanin komai sai masoyiyarka, ki zauna baka tunanin kowa sai masoyinki. Soyayya ta shigar da kai wani yanayi, ka zauna kawai ba ci ba sha, kai ta ramewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Kai ta kanjamewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Kai ta bushewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Ka zama tsila, idan kai zazzaro, kai wuki-wuki da kai, duk kuma soyayya ce ta ja maka haka. To wannan shine ka fada cikin wato wajadu kenan. To sai kuma daga nan ta biyar, alkalaf. Alkalaf shine shiddatul wala'i bil habib. Soyayyar da kake masoyi ta kai ba za ka iya zama ba sai ka neme shi. Shi yasa aka ce wato majnuni Laila. Wataran sai ya zo ya wuce ta gaban wani yana sallah, fiwu ya wuce ta gabansa. Sai mutumin bayan ya yi sallama sai bi shi da gudu ya ce, kai, wani irin mahaukaci ne kai, ina sallah ka wuce ta gabana, baka san ba a wucewa ta gaban mai sallah ba? Yace ya haƙuri, ya haƙuri, wallahi ban ganka ba, saboda tsananin soyayyar da nake wa Lela ban ma ganka ba. Yace amma kai ka ganni. Yace na ganka. Yace to sake sallaka.
Bata yi ba.
Dan da san da kake wa Allah ya kai inda ya kai, ba za ka san wani ya wuce ta gaban ka. Ni da nake tsananin san Lela ban ganka ba, amma kai da kake san Allah ka ganni. Yace ka sake sallah. An ce akwai tabi'in da Urwatu bin Zubair sai ya samu ciwo a kafarsa. Imamu Zahabi ya ka a cikin siyar. Ya samu ciwo a kafarsa, ciwon ya yi tsanani, ya kama hanya za shi Sham ne, ya samu ya gamu da ciwon a hanya, sunansa Arada ciwon. Yana zuwa kafin ya je kafar ta kumbura. Mu'awiya ya sa aka nemo masa likitoci, suka duba kafar na, ya ce ko nawa a kashe a samu masa lafiya. Suka ce wallahi kafar nan sai dai a yanke ta. Ba yadda za a ce, ba yadda za a, sai dai a yanke ta. Sai aka tambayi 'ya'yan Urwatu, to yanzu a gaya babanku? Suka ce a kar ku gaya masa za a yanke kafar, ku bari ya tada sallah sai ku yanke. In yana sallah baya jin suka, baya jin sara, baya jin ɗumi, baya jin raɗaɗi, baya jin zogi. Saboda haka sai da aka bari Urwatu ya tada sallah, sai masu aikin cire kafa suka zo suka auna inda za su yanke, irin yankewar da ba sai an sa an kashe gurin ba. Aka kama yankan kafa yana sallah, aka dinga yankan kafa ana tsana jini, ana yankan kafa ana tsane jini, sai da aka cire kafa kawai sai yiwu zai fada, aka tare shi. Sai ga ya me ya faru? Aka ce ai dama kafa ka ce ta lalace, to shine aka ce za a yanke ta, amma ana so a yanke ta baka ji zafi ba, to a bari sai ka tada sallah. In ka shiga wannan baban sai a ce ka sake sallah. Akwai sahabin da ya tada sallah yana karanta Suratul Kahfi, aka harbe shi da kibiya ta cake masa a kafa, aka sake harbinsa da kibiya ta cake masa a kafa, sai da aka kibiya uku, amma ya ci gaba da karatu, ya ta ci gaba da sallah. Abokinsa da ke bacci yana jiran lokacin gadinsa yayi, sai ya ji shi yana Muryarsa tana canza, yana farka ya ga kibiya uku a jikinsa, ya ciccire kibiyoyin, ya ɗaure masa gurin jinin. Bayan ya ƙarasa sallah ya ce, me yasa baka tsaya ba? Me yasa baka tashe ni ba? Ya ce, daɗin surar da nake karantawa ne ya ɗauke min hankali, shi yasa raɗaɗin sai ya shiga cikin soyayyar Allah, sai kawai aka shanye shi.
Allahu akbar.
Yasa suka ce annaharu lil jasad wal layli lil ruh. To idan soyayya ta shiga wani yanayi takan haifar da mutum wannan. Sai najwa, shine shiddatul wajdi, shine mutum ya sami tsananin baƙin ciki har ya zamo yana bin ɗaifil habib, wato aka fara ganin kurwan masoyi. In wani ce kai ba ita bace, tana ba shi ba ne. Duk wanda ta gani kawai ya juye ya koma irin wanda take so. Duk wacce ka gani ta juye ta koma irin wacce kake so, saboda tsananin soyayya har ta fare maka kurwa, ta fare maka fatalwa. To wannan shine in mutum ya kai wannan, ya kai wannan. Daga nan sai ashauqu. Ashauqu shine nuzu'un nafs ila habib, kawai ka tashi ka tafi wajen masoyinka. Shi sa wani ya ce, ala ayyuhal ushaqu billahi khabbiru idza ishtadda al-ishqu lil fata kayfa yasna'u. Yace daru hawahu summa yaktumu sirrahu wa yasbiru fi kulli al-umuri wa yahda'u. Yace laqad hawala sabara al-jamila wa lam yajid lahu siwa ghayra qalbin fi sababati yajza'u ila idza lam yajid fi kaf abin nan menene yake cewa? Yace wato soyayya ce ta kai masa matuƙa kuma baya son ya bayyana soyayya. Shine gaya masa cewa walaysa lahu indi siyal mauta anfa'u. Yace sami'ina summa mitina wa ballighu salami ila man kana lil wasal yamna'u. Ya faɗi ya mutu a nan. Soyayya ce ta kashe shi. To idan baka kai matsayin da soyayya za ta kashe ka ba, to baka kai wannan matsayin ba. Sai kuma alwasabu, shine shiddatu alamul hub, wato soyayya ta kai tana mara daɗi, irin mutu ya kamu da ciwon so, ba fa irin na littafi ya wacce na kamu ba, wani abu da ka kamu da shi face ulcer so, ka gane ulcer so ta kama ka, wato abin nan menene, hawan jinin so ya kama ka, ciwon shuga na so ya kama ka, ciwon kai na so ya kama ka, kuma na gaskiya, ba irin na fim ba irin na drama ba. To shine ka kai wasabu kenan a cikin soyayyarka. Sai wud. Wud shine alhubbul khalisur raqiq, soyayya tatacciya wadda babu ƙarya a cikinta. Waje ala bainakum mawadda, sai an kai wannan ake aure. Waje ala bainakum mawadda, tsananin soyayya ta gaskiya wadda babu cuwa-cuwa a cikinta, ita ake so a yi aure a kanta. Ma duk waɗannan ba a kai ga wannan ba, to aure sai ya zama an samu soyayya irin wannan. Waje ala bainakum mawadda shine alhubbul khalisur raqiq. Daga nan sai hulla, ita wannan shine alhulla tauhidu wada'il habibi fi makanihi la sharika lahu fihi. Ka ɗauki masoyinka ƙwaya ɗaya tak ko biyu ko uku, ka ba su wani matsayin da babu wanda ya kai wannan matsayin. Shine matsayin da Allah ya bawa Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wattakhazallahu Ibrahima khalila. Don ka kai mutum wanda yake cewa qala khalili, inji Abu Huraira, wanda nake tsananin so. Wato in mutum ya kai hulla tsakaninka da mutum, za a iya harbo bindiga ka sa gabanka ta same ka, za a iya kawo sara ka tare. Wato fidaka abi wa ummi, sai an kai hulla ake yin ta. Ka ce babana da babata da raina, wa nafsi fidaka, zan iya fansanka da raina da na iyayena. To wannan shine hulla. Sai garam, shine shiddatu ta'alluqi bil habibi fala yumkinu takhallusu minhu. Shine garam. Wato garam wani irin nau'i ne na soyayya wanda ka kai ma in baka ga masoyin ba sai ka faɗi ka mutu. Za ka koda sura ne ko hoto ne ko kuma ka tsaya kai ta kallon masoyin da ya ɓace shi kenan sai ka faɗi ka mutu. To sai na ƙarshe tatayyumu. Shi tatayyumu shine an yastawliyal hubbu alal habib. Soyayya gabaki ɗaya ta mamaye ka, ta shanye ka, ka nutse a cikin kogin soyayya. To shi ne tatayyumu. To sai na ƙarshen wanda ba a so mutum ka shine alhuyamu. Shine aljununul khalisu fil hubb. Soyayya ta haukata ka a kai ka gidan mahaukata. Shine ƙarshe. Wala shafa'atun,